الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من صار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa masu albarka duk inda kuke a faɗin duniya, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu mai tarin albarka. Wannan shiri da muke ƙoƙarin kusanto ma masu kallonmu da ma'anonin ayoyin Alƙur'ani mai girma, musamman ayoyin Ƙur'ani na ƙasa-ƙasa wa'inda kullum muna karatunsu a cikin sallolinmu, yaranmu na karatunsu a islamiyu haka da sauransu. Ba ma faɗaɗa bayanai sosai irin tafsiri saboda mu kusanto da gundarin ma'anonin zuwa ga kan ko ƙwaƙwalen mutane domin mu amfana da saƙon Allah tabaraka ta'ala. Idan ba a manta ba, a karatun da ya gabata mun yi bayani ko mun yi karatu ne game da Suratul Buruj da wa'insu ababe da suka shafe ta. Yau in Allah ya so ya amince, za mu ci gaba da karatunmu a farkon Suratul Tariq. Mu saurari karatun malam tukunna, sannan sai mu ci gaba. Wa ala alihi wa sahbihi wa ala, amma ba'd. Bayan bismillah, Allah tabaraka ta'ala ya ce was sama'i wat tariq. Allah tabaraka ta'ala yana rantsuwa da sama kuma yana rantsuwa da wannan tauraro wanda ke yawo a sararin samaniya, baya fitowa baya yawo sai da daddare, shi yasa aka sami shi at-tariq. Wa ma adraka ma at-tariq, me ya sanar da kai me ake ce ma at-tariq? Baka san shi ba. An-najmu thaqib, wannan tauraron wanda hasken shi ke huda sararin samaniya gaba ɗaya, ya haska ko'ina, shine at-tariq.
Allah tabaraka ta'ala yana rantsuwa da sama, yana rantsuwa da wannan tauraro. Kamar yadda na faɗi a darasin da suka gabata, ya halatta Allah tabaraka ta'ala ya yi rantsuwa da abin da ya ga dama, abin da yake so ya ga dama zai yi rantsuwa da shi. Amma kai a matsayinka na musulmi bai halatta ka yi rantsuwa da wani abu ba sai da Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce mana, inna Allaha yanhakum an tahlifu bi abaikum. Lalle Allah tabaraka ta'ala ya hana ku rantsuwa da iyayenku. Faman kana halifan, duk wanda shi sai yayi rantsuwa, shi yawaita rantsuwa ma ba a cika so ba, amma in ka matsa sai ka yi rantsuwa, Allah ce falyahlif billah, kai ya rantsi da kowa sai da Allah, aw liyasmut. Idan ka san ba za ka rantsi da Allah ba to gara kai shiru, saboda idan ka yi rantsuwa da wani ba Allah ba to ka yi shirka. Kuma ya danganta da irin shirkan da ka yi. Zai iya zama babban shirka wanda ke fitar da mutum daga musulunci, zai iya zuwa yiwa ƙaramin shirka wanda mutum yana cikin haɗari babba. In Allah tabaraka ta'ala bai mishi ba, yana cikin haɗari babba. Allah tabaraka ta'ala ya yi mana jagora. Allah ce in kullu nafsin alaiha hafiz, babu wata rai face tana da mai tsaranta a kullum. Kullum kowace rai tana da mai tsaranta. Lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Muna da matsaran mu ta gaba gare mu, muna da matsara ta baya gare mu. Duk abin da muka yi, Allah tabaraka ta'ala zai ba mu labarin ayyukan mu, Allah tabaraka ta'ala zai ba mu labarin ababen da muke yi. Allah yake cewa falyanzuril insanu mimma khuliq. Kai dan adam, me yasa ka girman kai? Me yasa ka da jiji da kai? Me yasa ka jin kafi kowa? Ka kalli abin da aka halice ka da shi mana. Ta yaya ka zo duniya? Idan ka tuna ta yaya ka zo duniya, ina kai ina girman kai, ina kai ina ɗagawa a bayan ƙasa, ina kai ina jiji da kai ko walakanta mutane. Khuliqa min ma'in dafiq. Idan kai baka san da me aka halice ka ba, bari yau Allah ya gaya maka. An halice ka ne daga wani ruwa mai tunkuɗin juna, wani na bin wani. Ya khuruju min baini sulbi wa tara'ib. Wannan ruwan yana fitowa a tsakankanin gadon baya, wannan ƙashi na gadon baya, wa tara'ib da ƙirji. Tsakanin gadon baya da ƙirji ta nan yake fitowa. Gadon bayan namiji da ƙirjin namiji, gadon bayan mace da ƙirjin mace. Wasu malaman suka ce a'a, maniyin namiji yana fitowa ta gadon bayan shi ne, ita kuma mace maniyin tana fitowa daga ƙirjinta ne. Allah ce innahu ala raj'ihi laqadir. Allah game da mayar da kai yadda al'amarin yake ka sani, in fa akan a mai da kai ne bayan ka mutu, a mai da kai a tashe ka kiyama, to Allah yana da iko, tunda shi ya halice ka a farko, da ba ka, baka san komai, baka san kowa ba, Allah ya halice ka, ya sa maka ji da gani, din ka gode, ka yi mishi bauta. In ka mutu zai dawo da halittanka. Kama bada'nakum awwala khalqin nu'iduhu wa'dan alaina. Allah ce kamar yadda muka fara halittanku tun farko, sai mun mayar da halittanku yadda kuke bayan kun mutu, sai an dawo da ku. Allah ce wannan alƙawari ne muka dora ma kanmu. Innahu ala raj'ihi laqadir. Za a dawo da kai. Allah tabaraka ta'ala yana da ikon ya dawo da kai yawma tubla sara'ir, ranan da za a jarrabi, za a dudduba, a feffeke, a wawware, wato a babbayyana duk asirai da aka rufe. Ka ɓuya, ka yi ma Allah tabaraka ta'ala sabo, ka yi zunubi, kana tunanin ka sha, akwai ran da Allah tabaraka ta'ala zai kawo shi a gaban kowa a nuna maka, a fito da shi kowa ya gani. Shi ya sa ma kar din ka kai kaɗai ne ba mai kallon ka, ka yi tunanin wai Allah bai kallon ka. Yastakhfuna minan nas wala yastakhfuna min Allah. Suna ɓuya ma mutane, ba sa son mutane su gansu, amma ba su yi ɓuyan ma Allah ba. Wa idha khalawta bi ribatin fi dhulmatin wan nafsu da'iyatun ila at-tughyani fastahi min nazari al-ilahi wa qul laha inna alladhi khalaqa adh-dhalama yarani. Idan ka shiga duhu, Ka samu wani sabo, wani zunubi. Kullun dama zukatanmu suna kiranmu ne zuwa mu saba ma Allah. Inna nafsa la'ammaratun bisu. Kullun zuciyar dan adam tana mishi umarni ne da ya aikata mummuna. Yace idan ka samu kanka a haka, to ka ji kunyan Ubangiji tabaraka ta'ala, ka tuna Allah yana kallon ka, kuma ka gaya ma zuciyanka cewa wanda fa ya halicci azzalam, wanda ya halicci duhu, yana kallo na. Saboda haka mu kiyaye bayan Allah. Idan ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul khalawtu walakin qul alayya raqibu. Idan ka waye gari kai kadai ba mai ganin ka, kar ka ce to shikenan na samu kaina zan yi abin da nake so. A'a, ka gaya ma zuciyanka alayya raqibu, Allah tabaraka ta'ala wanda yake tare da ni, yana tare da ni, kuma an kafa min dan gadi yana gadin ayyuka na gaba ɗaya. Wala tahsabanna Allah yaghfalu sa'atan. Kada ka yi taɓa tunanin Allah tabaraka ta'ala yana gafala daidai da awa ɗaya ko minti ɗaya ko saƙon ɗaya. Wala anna ma tukfihi anhu yaghibu. Kaka yi tunanin wai din ka ɓoye ma Allah shikenan ka sha. Ka ɓoye ma Allah kana tunanin bai ganin ka ne, amma yana ganin ka. Yace la hauna ala amrullahi hatta tataba'at dhunubun ala atharihinna dhunubu. Mun shagala sai da zunubai suka taru akan wasu zunuban. Allah ka yafe mana. Fala yati anna Allah yaghfiru ma madha. Allah ka yafe mana, dama dai Allah zai gafarta mana abin da ya gabata. Wa yadhanu fi taubatina fa natubu. Allah ya mana izini mu tuba, sai mu tuba. Allah ka gafarta mana, ka karɓi tuban mu. Saboda haka ranar tashi alkiyama, ranar da za a fito da ababen da suka da asirai ne, wane ya kashe wannan ya ɓoye, za a fito da shi. Wane ya ba da kuɗi a kashe wane, an rufe maganan saboda wanan ba shi da kuɗi ko ba shi da tsaro, ba shi da 'yan sanda, ba shi da soja, ba shi da SSS, wallahi ba a ci banza ba. Sai Allah ya bayyana wanda ya aikin ko wanda ya sa aka yi aikin, kuma sai Allah tabaraka ta'ala ya mishi uquba gwargwadon aikin shi. Kar ka ɗauka ka ci banza ka wuce shikenan. Wallahi baka ci banza ba, a nan ne. Kuma Allah a nan ɗin ma bai ga daman ya tona maka asirin ya kama ka ba. Fama lahu min quwwatin wala nasir. Allah tabaraka ta'ala ce fama lahu min quwwatin, ba shi da wani ƙarfi a duniya au a lahira kai, ba shi da wani ƙarfi. Kai tabar kaza, kai tabar gaza, kana da ƙarfi, an take abin, an rufe maganan, zancen ya mutu, kuma kana tunanin ka abin nan ka sha, wallahi baka sha ba. Kana tunanin kana da mataimaki, kana tunanin shikenan, wallahi baka isa ba, baka isa ba. Allah ce was sama'i dhatir raja. Allah tabaraka ta'ala yana rantsuwa da sama ma'abociyan zub da ruwan sama, sama wanda ta nan ne ake kwarara mana ruwan sama, yana rantsuwa da ita. Wal ard dhati sad. Allah tabaraka ta'ala yana rantsuwa da ƙasa ma'abociya kekkecewa domin tsire-tsire su fito. Allah ya yi rantsuwa, innahu laqawlun fasl. Shi fa Qur'ani da kake ganin shi wani zance ne, bayyanannen zance, shi ke raba tsakanin ƙarya da gaskiya, musulunci da kafirci, shi ke rabe tsakanin wato abu mara kyau da mara kyau, shi ke raba tsakanin komi, ka gan shi ya fito maka fili. Bayan Allah ya yi rantsuwa yana gaya mana Ƙur'ani zance ne babu zaurance a cikin shi, zance ne a bayyane, ko mai bayyana gaskiya akan ƙarya, ya fito da gaskiya fili ka gane. Kenan wanda ya hallaka, kaga ya ga daman ya hallaka kenan saboda an bashi Ƙur'ani. Wa ma huwa bil hazl. Ƙur'ani fa ba wargi ba ne, ba wasa ba ne, ba kyakyaci ba ne, ba waƙa ba ne, ba yasasshen zance ba ne. Ƙur'ani zancen Ubangiji ne tabaraka wa ta'ala, zancen gaskiya, kuma mai bambanta ko mai rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Innahum yakiduna kaidan. Allah ya ce kullum Suna ƙulla dubaru domin su bice hasken Allah, su disa shi hasken musulunci, su cutar da bayin Allah, su cutar da addinin Allah. Allah ce wa akidu kaidan, ni ma ina ƙulla musu irin nawa makircin, irin na Allah Tabaraka wa ta'ala, wurin hallaka su, wurin warware irin nasu makircin. Suna yi, Allah na mayar musu da irin aikinsu. Allah ce fa mahilil kafirin amhilhum ruwaidan. Allah ce ka tsagaita, ka sa makafurai ido, ka ɗan ɗaga musu ƙafa, ka saurara ka gani. Allah ce ina ƙyale su ne, ina musu ɗaurin talala ne, ruwaidan ruwaid, wato a hankali a hankali ina ƙyale su ne. Ran da Allah tabaraka ta'ala ya musu caraf ya kama su, an gama. Me kai mishi? Laifinka kawai kai mai imani ne, kai imani da wane? Allah shi ke nan laifinka a wurin shi. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakuna sawa'a. Shi abin da yake so ka zama kafiri kamar da shi ma ya kafirce, sai ku zama dan juma da dan jummai. Idan ba haka ba, me kai mishi da zai ta makirci, ya yi safaran kayan, wato ya yi safaran makamai din ya kace ka? Me kai mishi? Laifinka kai musulmi ne kawai. Ya buga can ai makirci a can, ai makirci a can, ai makirci a can, ai makirci a can. Me kai musu? Su tara hanya su yanka musulmi, me suka yi musu? Su yanka musulmi su jefa a teku, su yanka musulmi su jefa a kogi, su jefa motar musulmi ma a kogi. Duk me suka yi, mai musulmi suka yi musu? Kawai laifin shi kai musulmi ne kawai. To Allah ya ce to suna nan suna kulla makirci. Allah yana kulla musu makirci wurin tona musu asiri da tambaɗa su da bayyana sharrin su, sa'annan kuma da cewa ba su isa su gudu daga kamun Allah ba. Allah ce fa mahilil kafirin, kaɗan sa musu ido, ka tsagaita musu, ka kalle su, ka zuba musu ido ka gani. Allah ya ce ba wai sun ci banza ba ne, ba wai shi kenan ba ne. Allah ce amhilhum ruwaidan, kamun talala nake musu, ina musu ɗaurin talala nake musu. Randa Allah ya zarge su shi kenan, ba zancen kuma kuɓuta. Inna Allah ta'ala la yumli lidh-zalim. Allah tabaraka ta'ala yana yin ma azzalimi ɗaurin talala ne, yana ƙyale shi sai ya saki jiki. Ɗaurin talala sai a yi maka ɗauri, a sa maka doguwar igiya, mutum ya ɗauka cewa kawai shi kenan ya ci banza. Hatta idza akhadhahu lam yuflithu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ran da Allah ya kama shi to bai sai ya kuɓuta ba, kuma shi kenan asirin shi ya tono. Allah ya kare mu, ya mana jagora. Wannan sura ta kare, sai suratul A'la. Bayan bismillahir rahmanir rahim, Allah tabaraka ta'ala ya ce sabbih isma rabbikal a'la. Kai musulmi, abin da ake so da kai, ka tsarkake sunan ubangijinka mafi ɗaukaka. Ka tsarkake sunan ubangijinka, ka ambaci sunan ubangijinka, ka tsarkake shi daga duk wani aibu da naƙasu da tawaya, ka siffanta shi da duk wata siffa ta kamala da ɗaukaka. Kada ka baiwa Allah tabaraka ta'ala siffan da bai ba kanshi ba, kar ka sa wa Allah sunan da bai sa wa kanshi ba. Ka ɗaukaka sunan Allah tabaraka ta'ala, ka girmama shi, ka ringa ambaton Allah ko da yaushe. Harshenka ya zama mai ambaton sunan Allah ne ko da yaushe. Alladhi khalaqa fasawwa. Allah tabaraka ta'ala shine yayi halitta, kuma bayan ya halittan ya daidaita halittan, ya daidaita halittan, ya halitta maka komi daidai da kanka, daidai naka, hannayenka daidai da kai, ƙafafuwanka daidai da kai, kanka daidai da kai, idandunanka daidai da fuskan, kunnin daidai da kanka. Bai sa kunninka ya fi kanka girma ba, ya maka baki daidai da kai, bai sa bakinka ya zama kamar bakin tukunya ba. Komi dai Allah tabaraka ta'ala ya halitta kuma ya daidaita shi, ya kyautata halittansa. Wallazi qaddara fahada. Allah tabaraka ta'ala shine ya kaddara abubuwan da suke faruwa. Bayan ya yi halitta kuma Kuma Allah tabaraka ta'ala shi ya shiryar da kowa zuwa kan abin da zai amfane shi. Sai ka ga yaro yau aka haife shi, yau aka haife shi, amma idan aka sami shi bakin nono, aka sami shi kan nono a baki, Allah tabaraka ta'ala ya ba shi ilhaman yadda zai yi ya tsotsi nono ya zama abincin shi, ya shiryar da shi zuwa ga abin da zai amfane shi. Haka Allah tabaraka ta'ala shi ya halicce mu, ya kaddara mana rayuwa, kuma ya kaddara mana mu nemi ababen da za su amfane mu tun daga addini da rayuwa gaba ɗaya. Wallazi akhrajal mar'a, Allah tabaraka ta'ala shine ya fitar da almar'a, shine ya tsirar da wuraren kiwo na dabbobi. Dabbobinku ba za su mutu da yunwa ba, Allah ya tsirar musu da abinci da za su ci. Wallazi akhrajal mar'a faja'alahu wutha'an ahwa. Allah tabaraka ta'ala shi ya sanya wannan almar'a, wannan wato wannan wurin kiwon dabbobi, wa'innan ciyayi na dabbobi, ja'alahu wutha'an, Allah shi ya mai da shi busasshen ciyayi, wato ciyawa, ahwa, ai ba'da an kana ahwa, da yana kore shatab, Allah kuma sai ya busar da shi, ya sanya shi ya zama busasshe, ya zama karmami. Sanuqri'uka falatansa. Allah tabaraka ta'ala ya ce to za mu karantar da kai alƙur'ani, za mu sanar da kai wannan addinin, za mu karantar da kai alƙur'ani falatansa, ba za ka manta ƙur'ani ba. Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance idan mala'ika Jibril ya zo yana mishi karatun alƙur'ani mai girma, idan mala'ika Jibril ya zo yana karantar da shi saƙon Allah tabaraka ta'ala, yana ƙoƙarin bin shi da sauri da sauri da sauri da sauri saboda kar ya manta. Sai Allah ya ce mishi la tuharrik lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Kar ka rinka yawan motsa harshenka kana ƙoƙarin saurin kama abin da ake jefa maka, ake karanta maka dinka haddace. Inna alaina jam'ahu, mu ne za mu tattaro maka shi, wa qur'anahu, kuma koya maka karatun shi. Saboda haka Allah tabaraka ta'ala yake ƙara gaya mishi a nan sanu quri'uka, za mu karantar da kai alƙur'ani mai girma, falatansa, ba za ka manta alƙur'ani ba, illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya ga dama ya so za ka iya mantawa. In ka mantan, Allah ne ya mantar da kai, kuma Allah tabaraka ta'ala ya so ne ya shafe wannan hukuncin, sai ya mantar da kai wannan hukuncin daga cikin zuciyanka, ya mantar da kai karatun wannan aya daga cikin zuciyanka. Shi Allah tabaraka ta'ala innahu ya'lamul jahra, innahu ya'lamul jahra ma yakhfa. Allah tabaraka ta'ala shi kadai ne ya san aljahar, shi kadai ya san aljahar, abin da ke fitowa fili, wa ma yakhfa, da abin da ya buya. Wa nuyassiruka lil yusra, Allah tabaraka ta'ala ya ce wa nuyassiruka lil yusra, da sannu za mu shiryar da kai zuwa ga addinin nan mai sauƙi. Za mu nuna maka wannan addini mai sauƙi. Addinin musulunci addini ne mai sauƙi. Addinin musulunci ba addini na takura ba. Addinin musulunci ba addini ne na matsi ba. Addini ne sauƙi, kuma shine addu'an annabawa. Shi ya sa ma Allah tabaraka annabi alaihi salatu wassalam yake ce masabbansa, alaikum bil hanifiyyati samha, ina horonku da ku bi addinin musulunci alhanifiyya, addinin musulunci addini dodar wanda ya miƙe ya bar duk wata hanya ta ɓata da rikici da shirka da haɗa Allah da wani, samha kuma mai sauƙi. Addinin nan mai sauƙi ne, ko masu addini su ma masu sauƙi ne, babu tsanani a cikin addini, babu matsawa a cikin addini. Kuma addinin nan duk wanda kaga ya matsa a cikin shi to bai san addinin ba ne. Addini ne mai sauƙi. Ba a haka kuma ba a ce ka saki mutane su tambaɗe su lalace saboda kana da hujjan cewa shi addinin musulunci addini mai sauƙi ba. Tabbas addinin musulunci addini ne mai sauƙi, amma duk da haka ana son Ka yi abin da Allah tabaraka ta'ala ya umarce ka da shi gwargwadon iyawanka, ka bar abin da Allah tabaraka ta'ala ya hana ka gaba ɗaya. Shi ba zancen gwargwadon iyawa, gaba ɗaya za ka bar shi. Amma tsanani da kaushi da gauni ba addinin musulunci ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wannan addini ne mai sauƙi, walan yushadda hadha addini ahadun illa ghalabahu. Duk wanda ya matsa a cikin wannan addinin, to addinin nan zai galabce shi. Saboda haka Allah tabaraka ta'ala ce wani yassiruka lil yusra, da sannu za mu sauƙaƙe maka zuwa hanya ta sauƙi, ita ce hanyar wannan addinin. Fadhakkir, kai dai kullum ka yi wa'azi. A yaushe? Inna fati dhikra, in dai kana tabbas in kai wa'azi ka tunatar, wa'azin za ta yi amfani, wa'azin zai amfani, tunatarwan za ta yi amfani, to ka yi. Sai dhakaru man yakhsha, kaga mai jin tsoron Allah zai wa'aztu. In dai mai tsoron Allah ne kai mishi wa'azi zai wa'aztu. Amma idan mutum bai tsoron Allah fa, duk abin da ga mishi ba ji zai yi ba. Wa yujannabu al-ashqa, shi kuma wanda yafi kowa taɓewa, yafi kowa rashin albarka da rashin arziki, shi kullum kana mishi wa'azi ne amma ba ji yake yi ba. Ubangiji tabaraka ta'ala ya shirya mu, ya nuna mana gaskiya ba mu ikon bi, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Jama'a masu kallon mu, duk da suran bata ƙare ba, zan dakata a nan sai Allah tabaraka ta'ala ya haɗa mu haɗuwa ta gaba, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما.